Nazneen, babi na 74. Bismillahirrahmanirrahim. Ba ni zan yi haƙuri ba, ita da uwarta za su yi haƙuri. Haka ya zauna har kusan awa 2. Gidan su Saif Nena ta nufa, duk da cikinta da ya fito. Tana zuwa ta yi sallama, Basma da Anty Mariya sun saka ta a tsakiyarsu, suna rarrashinta. Ta shigo tana ɗago kai ta kalli mamanta, da gudu ta isa wurinta, ta ɗan rungume ta tana kuka. "Sannu da zuwa," Yauwa ta ce tana mai jan hannun 'yarta ta ce musu, "Ku yi haƙuri zan tafi da ita ne." Amma da ɗago idanuwanta ta yi ta kalle su, wani azababben ƙwarjini wannan demon eyes ɗin ya yi musu, shi ya sa ba ta cika yarda ta kalli kowa ba, kanta yana ƙasa, ba ta yawan kallon mutum, amma yau da ranta ya ɓaci, ta fusata sosai. Jan hannun 'yarta ta yi za su fita ta ce mata, "Nena, wannan yaƙina ne, sannan ina da kishiya. Papa ya gama bar min abin gori. Ki yi haƙuri ki tafi, zan yi fix ɗin komi da kaina. Ki zo mu je. Haka Hausawa suke da son kai a kan namiji, ban shirya rasa ki ba." Nena, ba Hausawa kaɗai ke da son kai ba. Ina Godwin? Ƙabilarki suka raba ki da shi. Ki bar ni kawai. Kifa mata mari tai sai da ta yi sanadiyyar da ta yi shiru. Zan tafi na bar ki a nan. Idan wani abu ya same ki ina jiran ki. Daga haka ta fita. Komawa ta yi ta zauna hawaye na zubo mata. Dole ta rama abin da ta yi mata. Za ta kori kowa amma ba za ta iya korar Diddiya ba. Hawaye ne ya ci gaba da zubar mata. Ba ta son fushin da iyayenta suka yi da ita. Haka ta yi kuka har ta gode wa Allah. Ya isa kin ji, ki taimaka mu fasa kwalbar da aka ajiye zuciyar wancan matar. Ƙurawa Diddiya idanu ta yi a hankali ta ce mata, "Idan kika fasa ma ba zai saka a ga kun yi abin arziki ba. Ko me aka yi ƙarshe za a ba ku rashin gaskiya. A'a Nazneen, ita ma Basma a buɗe mata damar ta ta yi aure, tunda rufe ta aka yi. Idan na yi wannan aikin zan tafi." Tsoro ne ya cika su Anty Mariya, ganin yacce take magana ita ɗaya. "Nazneen, ke da waye kike magana?" Kallon su ta yi hawaye na zubo mata. "Da aljanuna nake magana," ta faɗa hawaye na kece mata. "Aljanu?" "Eh, Diddiya mu je." Ta miƙe za ta fita. "Basma, daga gobe ki fara azumin Alhamis da Litinin, haɗi da sallar walha. Ita kuma Ummi, ku kula da ita. Zan koma gida." Daga haka suka fita. Wucewa ta yi ta nufi gidansu. Tana shiga cikin gidan ta ji an ware kiɗa. Ba ta kula ba ta kalli ƙarami ta ce mishi, "Ka tabbatar ka fasa kwalbar da ta saka zuciyar Diddiya, inda ta binne mujiyar za ki nemo mana. Yana cikin gidan su Basma ɗin." "An gama. Amma daga wannan za mu tafi kenan?" In ji ƙarami yana share hawayen da yake zubo mishi. "I," in ji Diddiya. A can kuwa gidan Alhaji Adamu sosai ya yi ta binciken yacce zai hana Nazneen mu'amala da aljanun nan. Har mamanta ta dawo yana binciken. Kwana ya a cikin wasu littattafan ruƙiyya. Washegari ya tafi asibiti. Tun safe da ya tashi ya lura da matar gidan bakinta ya yi tsawo, ba ta jin ta yi musu ɗan abin da ta saba, har Innayo ba ta je ɗakinta ba. Haka ya sa shi fahimtar ta yi fushi sosai. Haka Kuku ya yi musu abinci, suka ci sannan suka bar gidan. Sai bayan fitar shi ta shiga gyara ɗakin Innayo da take ta kallon yacce ta ƙi sake fuskarta. "Hauwa'u," ɗago kai tai tana kallon Innayo, domin ta san ba haka take kiranta ba, ce mata take tubabbiya, amma yau ta ji ta kira ta normal sunanta. Ɗan ya fito ta tai ta miƙa mata hannu, sannan ta ce mata, "Ki yi haƙuri da abin da ya aikata." Hawaye ne ya zubo daga idanuwan Innayo, ta ci gaba da ba ta haƙuri, duk da ba ta fahimtar wasu kalaman, amma yadda ta saka ranta za ta koyi Hausa, domin har littafin Hausa aka siyo mata, kuma tana ganewa. Innayo dukanta ya yi fa. Yarinyar nan tana shan wahala da mijin ba za ta faɗa ba ne, amma kowa ya san Nazneen she too small da wannan auren. Ki yi haƙuri. Ni na so ta zo mu tafi Tanzania ya riƙe wanda yake so, tunda ba ya son ta. A'a, a nan kuma zan musanta miki. Kaf cikin yaran shi ya fi son Aisha, ki yi haƙuri. Cikin kuka da gajiya da abin da ya faru ta ce mata shi kenan. Wannan wurin Innayo ta gyara abin da ya dace, sannan ko da Alhaji Adamu ya dawo, kiran shi ta yi a gaban Maman Nazneen, ta yi mishi tas, kuma ta ce mishi, "Ka kuma dukanta sai Allah ya min hisabi da kai." Yanzu ya dace ita ma ta nutsu ta huta da ƙaddararta. Dama za a wayi gari Innayo ta gaya mishi haka a kan Nazneen, lalle kuwa duniya abin tsoro. Tun da Gimbi ta ga gadon barcin Nazneen ta sako ta a gaba, iskanci da wulaƙanci iri da kala.
Kusan har kwana 3. A nan suka ji labarin Saif ya farka yana ta kiran Nazneen, amma yarinyar nan fir ta ƙi zuwa. An yi juyin duniyar nan ta je ta ce a'a, ba za ta ba, wani abu ya sake samun shi a ce aljanunta ne suka ƙara mishi wani abu. A ranar da ya cika kwana 4 aka sallame shi. A ranar Diddiya ta tona abin da aka binne na Basma. Suna kicin da Nazneen domin ta zo ta taya Nazneen ɗin aiki, ta yanke jiki ta faɗi. Nazneen ba ta damu ba domin ta san aikinsu ya kawo haka. Muryar Saif ta ji yana karaɗe gidan da sallama. A wani ɗokance take jin ta fita, amma da ta tuna abin da ya faru sai ta share. Shigowa kicin ɗin ya yi ya ga Basma kwance. Subhanallahi! Ya nufe ta zai taɓa ta ta daka mishi tsawa. Kada ka fara taɓa ta, ka ƙyale ta tunda haka ka same ta. Ta faɗa tana wani haɗa rai, ta kuma ci gaba da aikinta. Diddiya, ku kai ta ɗakin can. Haka suka ɗauke ta cak suka fita da ita. Bai wani ji mamaki ba, domin haka ya faru a can Azare. Yanzu ma girkin da take yi don su Hajja Mari da Mama Hajja za su zo ne, da Gwana Adama, ya sa take wannan girkin. Takowa ya yi bayanta zai rungume ta, ta kauce. Ka fita ba na son ganinka, na tsani ganinka, ta faɗa da ƙarfi. Nazneen, dama ka gaya min cewa idan ka samu dama aure za ka yi, lokacinka ya fara ka yi aure, domin ni zan bar maka gidanka very soon, ta faɗa tana kwashe tuwonta, ƙarami yana malmala mata. Ko maƙiyi ba na fatan na cutar da shi, za ka iya tafiya. Nazneen, miye na yi miki? Ba ka min komai ba amma ka fita a rayuwata. Nazneen, na ce ka fita ba na son ganinka. Me ya sa to? Saboda wannan abun. Ya ajiye mishi robar maganin da ya saka mata na barci. Ta juya ga Diddiya. Har da ke kika saka mishi tunanin ya saka min magani domin ya biya buƙatar shi, bayan ka ce ka tsane ni, haka bai isa ba, sai ka biya buƙatar ka za ka sake ni? Ko ni ma kashe ni za ku yi kai da matarka? Nazneen, wannan sunan na tsane ta, musamman ya fito daga mutum irin ka. Ta faɗa tana gyara tsayuwarta. Mai yasa Aisha, mai yasa? Saboda kai, saboda son kai irin naka, saboda jikina idan ya yi maka ka zo ka cinye abin da yake ɗaukar idanuwanka. Aisha, ya isa haka. Bai iya ba, kuma bai taɓa ba. Asali ma shi ne mata suke ba wa haƙuri idan sun yi mishi laifi, ya yi ta ɗauke musu wuta, suna bin shi, yana jan su a ƙasa. Shi bai taɓa ba da haƙuri ba, bai taɓa bin mace ba, amma yau yana ji yana gani 'yar abin da bata wuce 'yar shi ba tana wani jan shi a ƙasa. Aisha, amma ai za ki ba ni dama. Wata uwar harara da ta watsa mishi tare da raɓa gefen shi za ta wuce, ya riƙo hannunta. Na san na yi laifi, amma ba ina nufin na ƙara ba ne. Shi kenan. Ware idanu kafin ta kwashe da dariya, ta ce mishi shi ya sa kake attempting ɗin fyaɗe. Gaya min me ka aikata? Sai da na roƙe ka na gaya maka ina tsoron fyaɗe, shi ne bari ka yi amfani da ƙwaya. Sayyadi waye ni? Ta tambaye shi. Nazneen, ki saurare ni, zan yi miki bayani. Wallahi ban yi niyyar komai da ke ba, amma ka san tun da nake daga mom ɗina zuwa dad ɗina babu wanda ya taɓa yi min tsawa. Sai a kanka Papa na ya dake ni a gaban matarka, kuma na rantse da Allah aka raba ni da ƙawayena da na taso da su ba zan yafe maka ba, kuma zan zauna da kai, amma ba zan taɓa daina kai kukana wurin Allah ya saka min abin da ka yi min ba, wannan shi ne. Daga haka ta juya ta fita. Ɗakin sama ta haye. Ya rasa me ke yi mishi daɗi a duniyar shi. Haka ta yi wanka ta shirya cikin wata shadda ruwan goro doguwar riga, an zuba wa rigar aikin wuta daga wuya har ƙasa. Farin hijab da farin takalmin ta haɗa. Yana falonta a zaune kamar ta dasa shi, ta wuce ɗakin da Basma take kwance. Ta zauna a bakin gadon tana wani hararen gefe da gefe, wai don ita da Diddiya take. Ki yi haƙuri uwar ɗakina. To ya wuce, ba ni ruwan kofin nan na yi mata addu'a. Miƙa mata kofin ta yi tana addu'a tana kallon Diddiya da take ta wani sunkuyar da kai. Kina nufin ba na yafe abin da ya wuce ne? Ai ni ma jiya Uncle yake gaya min. Ƙura mata idanu Diddiya ta yi ta ce, na yarda a raba ni da ke, amma zan fi farin ciki idan aka raba ki da shi, domin shi ba alkhairi ba ne a tare da ke. Kamar an ce ta ɗago kai ta hango shi ya nufo Diddiya da wani irin guduma zai buga mata. Da sauri ta janyo ta jikinta tana kallon shi. Kada ka cutar da ita. Ɓacewa ya yi ya bi iska. Nazneen, dole a rufe miki idanu.
Domin a daina barin shi yana ganin ki. Diddiya, ta kira sunanta, ina son ku bana son rabuwa da ku. Ki yi haƙuri rabuwa ya zama dole, babanki yana buƙatar haka. Shiru ta yi tana mai komawa gefe, har ta gama addu'ar ta tofa a cikin ruwan ta shiga shafa wa Basma a jikinta. Tana cikin mata haka ne ta buɗe idanuwanta. Ganin ta kuma ɗiban ruwan tana shafa mata a kai, ya sa ta lumshe idanuwanta. Har ta gama sannan ta miƙe tana miƙa. Anty Nazneen, ji ne kamar an min shegen duka, duk jikina ciwo yake. Eh, za ki ji haka amma zuwa anjima za ki ji sauƙi. Ki tashi na san Hajja sun iso. Duk abin da take yi yana tsaye a bakin ƙofar. Shi kam mamaki yake, yadda Allah ya ba ta abilities na iya mu'amala da jinnu har suna hira har haka. Juyawa ya yi ya koma falon ya zauna. Ko da Basma ta farka ya ji hirarsu, kafin ya ga sun fito tare. Tana gyara zaman hijab ɗinta, sai ta yi kyau, very cutie. Haka suka fito kicin ɗin da kayan abinci niƙi-niƙi. Ku ajiye a wurin mota na sauke ku a gidan. Amman Sayyadina ka kyauta min, taso mu je ka buɗe mana. Wani mamaki ne ya kusan kashe shi. Guzuma har yanzu babu mashinshini ne aka zo kwaɗayi wurin 'yar mataimakin shugaban ƙasa da yake dukan 'yar shi. Ai ni na daina damun kaina kishi da wacce bata wuce ubanta ya yi ƙwallo da ita ba. Gaskiya kam, kin san idan iyayenka sun fi ƙarfinka a ko'ina suna da ƙarfi da ikon da za su hukunta ka, wasu kuwa idan iyayen suka nemi hana su abu, to neman kashe su ake yi. Shi fa ɗan na gada ya fi ɗan na koya, Nazneen ta faɗi haka kai tsaye. Kutumar ubanta ni kike gaya wa magana? To 'yar masu idanu huɗu da jinyar gyatuma kika tafi ba mamaki Allah ya ba ta lafiya, amma babu siɗiɗi babu saɗaɗa har kina da bakin buɗewa ki zage ni. Sayyadi ka ja wa dorinar ruwanka kunne, wallahi zan ba ta mamaki. Kun san Allah in ta ce dorinar ruwa? Allah tuna nake da tsohuwar kishiyata. Kai Allah ya sa mu dace, irin su ɗaya da dorinar ruwan fa da gaske. Wayyo Allah na. Doruwar ruwan da Nazneen ta faɗa ai ya janyo bala'i. Gimbi ya motsa. Ta yanko a guje za ta rufe Nazneen da duka. Ɗan tsirit ya riƙe mata ƙafa yana faɗin, uwar ɗakina me zan mata? Sayyadina ka ce mata mace mai shigar ciki ba ta faɗa, idan dai ba so take ta janyo min bala'i ba. Suka saka kai suka fita. Gimbi ta yi ta ihu da masifa. Saif kan kasa magana ya yi, domin shi Nazneen ta fi kowa ba shi mamaki. Basma ce ma take share hawayen baƙin ciki. Kukan me kike yi? Anty ba laifina ba ne. Hana kaina aure, amma mai yasa kowa yake jifa na da magana? Shi aure lokaci ne. Kamar ni ce ina da wanda Baba Malam ya zaɓa min, ban san Sayyadi ba, amma aka maƙala min shi. Dariya maganar ya ba wa Basma, shi kuma Saif kalmar ina da wanda Baba Malam ya zaɓa mata shi ne yake yawo a kan shi, har suka isa gidan. Suna shiga Allah da gaske ki daina kuka, ban ga wani abin tashin hankali ba, mijinki yana nan, sai dai ki sani, sai kin yi haƙuri don ba mamaki ba ke ɗaya ba ce. Nazneen in dai Allah ne ya zaɓa min ba zan ji haushi ba, amma gorin da suke min yana min ciwo, har da Ummi, kafin ta daina magana haka take min gori ita ma. Babu wanda ya damu da yadda nake ji, wasu ma har dukana suke a kan matansu. Ai yanzu ba za ki ƙara kukan sun gaya miki magana ba, ki kuma ƙara haƙuri lokaci ne da saura. Fitowa suka yi daga motar suka shiga fito da kayan abincin. Zagayowa Saif ya yi ya kalli yacce take sauke kayan, tana ɗan taune bakinta. Me ke damunki? Yaushe ka fara damuwa da lamarin mutane? Na ga dai baka saba tambayar ba. Shiru ta yi tana murmushi tare da ƙura mishi idanu, tana kai hannunta fuskar shi, tana gyara mishi kwanciyar gashin kanshi. Ya Sayyadi, ina maka fatan samun macen da za ta juya zuciyarka daga ta dutse zuwa ta tsoka. Sake baki ya yi yana kallon Nazneen, wani lokaci idan ta yi mishi abu kamar Unaisarsa. Riƙe hannunta ya yi yana kallon tafin hannun, a hankali ya sumbaci hannun, daidai zuwan Basma da take kwashe kayan zuwa cikin gidan. Fizge hannunta ta yi tana mai bin Basma a baya har cikin gidan. A falon gidan suka haɗu da kowa har da Shamsiyya. Sannu Aisha Nazneen, sannu da ƙoƙari, sannu da ɗawainiya, kun iso lafiya? Ya hanya? Ta tambaye su.
Alhamdulillahi mun same ku lafiya, ya mai jikin? Kallon shi tayi ta ce musu da sauƙi sosai, ga shi nan daga dawowa ya kasa kwanciya ya biyo mu. Dariya suka saka suna faɗin, ai tun da ya ji labarin muna hanya ya warke, ai kam ga shi.